Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu zai tafi ƙasar Dubai domin halartar taron tattalin arziki. Hukumar kashe gobara ta Najeriya ta ce ta kuɓutar da kadarorin da ƙimarsu ta kai sama da tiriliyan 1 a ƙasar bayan tashin gobara daban-daban. Haɗakar ƙungiyoyi a Arewa sun yi watsi da ƙudurin dokar haraji. Ƙasar Amurka ta dawo da Najeriya wasu kuɗaɗe bayan da tsohuwar ministar man fetur ta ɓoye su a ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 10 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. A gobe Asabar ne shugaban ƙasa Bola Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja zuwa ƙasar Dubai domin halartar taron ɗorewar tattalin arzikin duniya na shekarar 2025 da muke ciki, wato ADSW 2025. Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa shugaban zai tafi haɗaɗɗiyar daular Larabawar ne bayan da shugaban ƙasar ta Dubai Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ya gayyace shi taron, wanda za a gudanar a ranar 12 zuwa 18 ga watan Janairun nan. Bayo ya bayyana cewa taron zai samu halartar manyan shugabannin duniya, masana, 'yan kasuwa, masu ruwa da tsaki da kuma ƙungiyoyin fararen hula. Sanarwar ta ƙara cewa a yayin taron za a tattauna akan irin nasarorin da aka samu a ɓangaren tattalin arziki, tare da samar da hanyar da za a ci gaba da samun nasarori. Onanuga ya ƙara cewa a yayin taron shugaba Tinubu zai ƙara jaddada ƙudurorin gwamnatinsa na makamashi, sufuri, lafiya da kuma ci gaban tattalin arziki. A cewarsa, shugaba Tinubu zai kuma yi wata ganawa da fadar sarkin ƙasar don tattaunawa akan al'amuran da suka shafi ƙasashen biyu. Ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Tuggar ne ya wato na ɗaya daga cikin waɗanda za su raka shugaban ƙasar taron. Ƙarshe sanarwar ta ce ana sa ran shugaba Tinubu zai dawo gida Najeriya bayan kammala taron a ranar 16 ga watan Janairun nan. Wata kotun ɗaukaka ƙara ta bayar da umarnin sake sauraron shari'ar masarautar Kano wadda aka ɗauki lokaci ana yin ta. A zaman kotun na yau ta ce ba a yi wa Sarki Wato Muhammad Sanusi na biyu adalci ba, domin ba a ba shi damar ji daga gare shi ba a da wato ba daga gare shi ba a yanke wato aka yanke hukunci. Kotun ta umarci da alƙalin alƙalai na Kano ya saka wani alƙalin don ganin ya sake sauraron shari'ar tare da yanke hukunci a cikin gaggawa. A cewar kotun, kotun tarayya wato ba ta da hurumin sauraron ƙarar da ake yi a masarautar. A zaman kotun da aka yi a yau, ta ƙalubalanci da wato ta ƙalubalanci a yi wa kowanne wato ta ba da umarnin a yi wa kowanne ɓangare adalci tare da sake umarni da a sake sauraron ƙarar tare da yanke hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Hukumar kashe gobara ta ƙasa ta bayyana irin nasarorin da ta samu a shekarar 2024 da ta gabata. Hukumar ta ce a shekarar da ta gabata ta 2024 an samu asarar rayuka wato an samu asarar dukiyoyi da ya kai ta naira wato biliyan 67.1, tare da rasa rayukan mutane 10 bayan tashin gobara daban-daban da aka samu a ƙasar.
A yayin ganawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja a yau Juma'a, shugaban hukumar na ƙasa Abdulganiyu Jaji ya ce hukumar ta samu nasarar ceto rayukan mutane 30,890 da kadarori da ƙimarsu ta kai ta naira tiriliyan 1.94 bayan tashin gobara a sassa daban-daban na Najeriya. Jaji ya ce mafiya yawan abin da ke haddasa gobara shine rashin bin dokoki da kuma sakaci, inda ya gargaɗi mutane da su kula matuƙa domin gujewa tashin gobara. Sannan Jaji ya kuma jajantawa 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a yayin tashin gobarar a ƙasar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
Madalla, barkanmu da dawowa. Gamayyar wasu ƙungiyoyin yankin Arewa sun soki ƙudurin dokar haraji da Shugaba Bola Tinubu ya aike gaban Majalisar Dokoki domin amincewa da ita. Ƙungiyoyin sun bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da suka fitar a jiya Alhamis bayan kammala wani taro da suka gudanar a jihar Kaduna. Haɗakar ƙungiyoyin sun bayyana cewa sabon ƙudurin haraji bai cancanta ba duba da halin matsin da ake fuskanta a ƙasar. Sanarwar ta kuma buƙaci da 'yan majalisar yankin na Arewa da su yi fatali da ƙudurin, duba da cewa ƙarin haraji ka iya ƙara sanya ƙasar a cikin talauci, rashin ilimi na wato rashin ilimi da dai sauransu, tare da taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma durƙushewar ƙananan masana'antu. Ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta janye ƙudurin haraji da ka iya naƙasa yankin na Arewa tare da ɗaukar matakan da za su amfani al'umma. A nan kuwa, babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya buƙaci da a gaggauta ɗaukar mataki a kan harin da mayaƙan Boko Haram suka kai wa jami'an a jihar Borno.
Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya fitar a yau Juma'a. A sanarwar, an hallaka jami'an su biyu da wasu wato jami'an su biyu da suka haɗa da Inspector Birom Kalawa da Kofur Mustapha Huzaifa. Babban sufeton 'yan sandan na ƙasa ya buƙaci mataimakinsa da ke shiyya ta 15 da ya gaggauta aikewa da ƙarin jami'ai domin ɗaukar mataki. Sufeton ya ce ya zama wajibi a kama waɗanda suka hallaka jami'an domin hukunta su. A cewarsa, lamarin ba zai tafi ba tare da an hukunta su ba. Tuni kwamishinan 'yan sanda a jihar ya ziyarci wajen da lamarin ya faru tare da yabawa jami'an da suka jajirce wajen daƙile harin. A nan kuma ƙasar Amurka ta dawo da Najeriya dala biliyan 52.88 da aka ɓoye a ƙasar. Ƙasar ta Amurka ta dawo da Najeriya kuɗaɗen ne bayan ta ƙwato daga tsohuwar ministar man fetur ta Najeriya Diezani Alison Madueke. Jakadan ƙasar Amurka a Najeriya Mr. Richard M. Mills Jr ne ya buƙaci wato ya jagoranci mayar da kuɗin zuwa ofishin ministan shari'a na Najeriya Lateef Fagbemi SAN a yau Juma'a a Abuja. A yayin miƙa kuɗin, jakadan na Amurka ya bayyana cewa tsohuwar ministar tare da wasu mutane sun yi wa wasu rukunin gidaje na wato sun saya rukunin gidaje na alfarma a California da New York da sauran wasu abubuwa. A jawabin ministan a madadin gwamnatin tarayya, Lateef Fagbemi ya bayyana cewa dawo da na wato ya an da dawo da Najeriya kuɗaɗen wani babban mataki ne na himmar da gwamnatin Najeriya ke da ita na yaƙi da cin hanci da rashawa. A cewar Fagbemi, za a yi amfani da wato dala miliyan 50 gurin samar da hasken wutar lantarki a karkara ta hanyar haɗin gwiwa da Bankin Duniya. Ya kuma ce ragowar dala miliyan 2.88 kuma za a baiwa cibiyar shari'a domin wato cibiyar shari'a ta duniya domin ƙara buɗe tsarin shari'a da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.